Shahararriyar mai amfani da TikTok Maryam Gombe ta fayyace maganar aurenta da ta bayyana ta yi da Baba Ado. Sabon bayani ya sake fito da batun fitacciyar mai tallata kayayyaki a TikTok Maryam Gombe da kuma abin da ya shafi jarumin Kannywood Adam A. Zango bayan wasu wallafe-wallafen Maryam sun jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Lamarin ya fara ɗaukar hankali ne bayan Maryam Gombe ta wallafa wani saƙo da ya yi kama da sanarwar cewa an ɗaura mata aure. Saƙon ya sa wasu daga cikin mabiyanta suka fara tambayar wanda ta aura, musamman ganin cewa a wasu daga cikin abubuwan da ta wallafa ta yi amfani da kalmar Baba Ado, suna da mutane suka danganta da Adam A. Zango. Wannan ne ya sa labarin ya fara yaɗuwa, inda wasu suka fara haɗa abubuwan da Maryam ta wallafa da rayuwar Adam A. Zango, har aka fara samun hasashen cewa wataƙila akwai wata alaƙa ta musamman tsakaninsu. Sai dai sabon bayanin da Maryam Gombe ta yi ya kawo sauyi a fahimtar lamarin. Maryam ta bayyana cewa ba ta yi aure ba, kuma maganar auren da ta wallafa a baya wasa ce. Wannan bayanin ya sa ya zama dole a bambanta tsakanin abin da ta wallafa domin nishaɗi da kuma abin da ya faru a zahiri. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka ƙara rura wutar cece-kuce shine kalmar Baba Ado da Maryam ta yi amfani da ita. Adam A. Zango dai sanannen jarumi ne, mawaƙi kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood, kuma ana yawan kiransa da wannan laƙabin. Saboda haka wasu masu amfani da kafafen sada zumunta suka ɗauki kalmar Maryam a matsayin wata alama da ke nufin jarumin. Amma a cikin bayanin da aka samu, Maryam bata bayyana kai tsaye cewa Adam A. Zango ne mutumin da take nufi ba. Wannan shine abin da ya sa batun ya kasance mai cike da tambayoyi. Akwai abin da Maryam ta wallafa, akwai yadda jama'a suka fassara shi, amma babu wata sanarwa kai tsaye da ta tabbatar da cewa akwai soyayya ko shirin aure tsakaninsu. A daidai lokacin da wannan batun ke jan hankali, sai aka lura cewa Adam A. Zango ya sauya hoton profile da cover a shafinsa na Facebook zuwa launin rawaya. Wannan sauyi shi ma ya jawo tambayoyi daga mabiyansa. Wasu suka fara tunanin ko launin rawayar na da wata alaƙa da abubuwan da ke faruwa a rayuwar jarumin, musamman saboda lokacin da aka ga sauyin ya yi daidai da lokacin da ake ta magana kan Maryam Gombe da kuma sakin aurensa na ƙarshe. Launin rawayar yana da alaƙa da MTN Najeriya da bikin cikar kamfanin shekaru 25, wanda ya sa ake amfani da launin rawaya a wasu daga cikin abubuwan da suka shafi bikin. Haka kuma akwai wallafe-wallafen da suka danganta Adam A. Zango da wannan bikin na MTN, ciki har da saƙonnin da ke nuna godiya da taya shi murna kan hulɗarsa da kamfanin. Saboda haka abin da ake iya fahimta daga sabon bayanin shine cewa rawayar da Adam A. Zango ya saka ba wata alama ce da take tabbatar da maganar Maryam Gombe ba. Maimakon haka, tana da alaƙa da wani lamari na MTN da ya shafi bikin cikar kamfanin shekaru 25. Yayin da mutane ke tambayar dalilin da ya sa Adam A. Zango ya sauya shafukansa zuwa rawaya, sai aka samu bayanan da ke danganta wannan sauyi da murnar cikar MTN Najeriya shekaru 25, inda kamfanin ke bikin shekaru 25 yana haɗa 'yan Najeriya da iyalansu, abokai kasuwanci, nishaɗi da duniyar zamani. Hakan ya sa launin rawayar da aka gani a shafin Adam A. Zango ya samu wata ma'ana daban da wadda wasu suka fara zato. Wato abinda mutane suka fara ɗauka a matsayin wata alama da za ta iya kasancewa da alaƙa da batun Maryam Gombe, yanzu ya samu ƙarin bayani da ke nuna cewa lamarin MTN ne ya fi bayyana a bayan sauyin launin. A ƙarshe, sabon yanayi ya sa batun Maryam Gombe da Adam A. Zango ya sake ɗaukar hankalin masu bibiyar Kannywood. Amma yanzu an samu ƙarin bayani da ke taimakawa wajen bambance abin da aka tabbatar da kuma abin da jama'a suka yi hasashe. Maryam Gombe ta fayyace cewa bata yi aure ba, kuma maganar auren da ta wallafa wasa ce. A gefe guda kuma, launin rawayar da Adam A. Zango ya saka a shafinsa ya samu bayani mai alaƙa da bikin cikar MTN Nigeria shekaru 25, wanda ya sa rawayar ta zama wani ɓangare na wannan yanayi.
Saboda haka duk wani labari da ke cewa Maryam Gombe ta tabbatar da auren Adam A. Zango ko kuma cewa rawayar da Adam A. Zango ya saka alama ce ta wannan auren ko kuma rabuwarsa da Maimuna, ba shi da isasshiyar hujja daga bayanan da aka samu a yanzu. Lamarin da ya sake nuna yadda saƙo guda daga fitaccen mutum a kafafen sada zumunta zai iya haifar da ɗimbin tambayoyi, musamman idan wasu abubuwa suka faru a lokaci guda. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.